بسم الله الرحمن الرحيم.
الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان.
نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. تبارك وتعالى yana magana akan munafikai cewa su ne masu cutar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Idan aka hana su suna zagin Annabi, suna sakin baki akan manzo sallallahu alaihi wasallama. Sai ta a'a, da an ce ku dai ce kuma da shi Muhammadu kunne ne, kunne ɗaya ne mai ji kawai, yana jin abin da don aka gaya masa. In aka zo aka ce aka yi rantsuwa, duk abin da muke ne muka zo muka ce masa wallahi ba mu yi ba, yarda yake yi. Allah ta aiko kunnen nan alheri ne a gare ku, rahama ce gare ku, saboda shi ya yarda da Allah, ya yi imani da masu imani, ya yarda da imani masu imani, masu ba shi Allah su kara masa Allah, ya yarda da su. Dama shi ne a ranar cewa duk wanda ya maka rantsuwa da Allah ka kuɓutar da rantsuwarsa, ma'ana ka ba shi abin da ya ba nema a gurinka in dai akan wannan rantsuwar, saboda ka kuɓutar da rantsuwar tasa. Sannan shi annabi rahama ce ga masu imani da cikin ku, amma masu cutar manzon Allah to waɗanda suna da azaba mai radadi. Ya halifuna lakum, suna yi muku rantsuwa ayyuhal mu'minuna, ya kuma sataccen imani, fi ma balagakum anhum, akan abin da ya isa muku game da su min azal Rasulullah sallama, akan yadda suke zagin manzo Allah, suna cutar da Annabi Muhammad. Annabi cewa su ma a tawwai ba su faɗo abin da aka zo da shi ba, abin da labarin da aka kawo annabi ba su faɗa ba. Suna wannan rantsuwa ne liyurdukum, domin su yarda da ku. Wallahu wa rasuluhu, alhali Allah da manzonsa a haƙƙo an yurduhu, su ne mafi cancanta su yarda da shi. La ilaha illallah. Wallahu wa rasuluhu tasniya, Allah da manzonsa. Da wawul ataf, wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu, mun ko an yurduhu ma sai an yurduhu su yarda da shi. Duk da ka gaba da baka ba da lamarin, ka ba da lamirin, ka ba Allah daidai ne, ka ba Annabi Muhammad daidai ne. An yurdu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi da Allah da manzon su ne kamata su yarda da shi, ai su yarda da manzo sallallahu alaihi wasallam in kanu mu'minin, in da su masu imani ne. Wallahu wa rasuluhu, Allah da manzonsa a haƙu su ne mafi cancanta ko an yurdu su yarda da shi. Allamiru a'idun ila rasulillahi, lamirin hudin nan su yarda da shi ɗin nan, lamirin ya kuma zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Na li'anna rida rasula, domin yadda manzo sallallahu alaihi wasallama huwa rida Allah Tabaraka wa ta'ala, shi ne ainihin yadda Allah Tabaraka wa ta'ala. Karana da'atahu bi da'atihi wa man yuti Allah wa rasula, ya haɗa biyayyarsa shi Allah da biyayyar manzo sallallahu alaihi wasallam. Ina ce man yuti rasula, wanda yawa manzo Allah biyayya, faqad ata Allah, haqiqar biyayya to Allah yawa biyayya. Wa mubaya'atuhu mubaya'atu, yin mubaya'a da manzo sallallahu alaihi wasallama mubaya'a da Allah ne.
Inna allazina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Wanda suka yi mubaya'a da kai sun yi mubaya'a da Allah ne. Wardahu, yadda Allah bi ridahu, da yadda manzo sallallahu alaihi wasallam, wallahu wa rasuluhu ahqqu an yurduhu. Saboda kalmin ya kuma ga annabi, lam yaqul yurduhu ma, cewa Allah da manzonsa su ne mafi cancanta a yadda da su ba. Khataba khatibun, wani mai khutba ya taɓa yin khutba baina yaday rasulillah sallallahu alaihi wasallam, a gaban manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Fa qala, sai yake cewa man yuti illaha wa rasulahu faqad rashada. Duk mutumin da yayi wa Allah biyayya da manzonsa, wannan ya shirya. Wa man ya'sihi ma, wanda ya saba musu, faqad gawa, haqiqa ya halaka. Fa qala lahu ar-rasul, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mai huduban, bi sal khatibu anta, tir da wannan mai huduba kai ɗin nan da wannan huduba taka. An kara minhu, annabi bai so ba, yayi inkari, yayi musun kaunuhu, kasancewa shi ne hudubar, ja'ala taswiyata, ya sai daidaito bainallahi wa rasuli, tsakanin Allah da manzonsa. Kana min al'adab, ya kasance abin da ya cancanta ta hanyar ladabi an ya kula ya ce man yuti Allah wa rasulahu faqad rashada. Wanda yi wa Allah da manzonsa biyayya, haƙiƙa wannan ya shirya. Wa man ya'si Allah wa rasulahu, wanda ya saba ma Allah da manzonsa, faqad gawa, haƙiƙa ya halaka. Cewa da wa man ya'sihi ma, wanda ya saba musu, ya haɗa maka kalma ɗaya. Bai ce wa man illa wa man ya'si Allah wa rasulahu ba. Annabi ce wannan kamar ya daidaita tsakanin Allah da manzonsa ne, da haka annabi bai ji daɗin wannan kalma wacce tun da wannan kurba taka. Ina sa an fahimci magana. Eh, aw kila, ko kuma an ce innahu waqafa inda wa man ya'tihima, sai ne waqafi a wurin ya tsaya gurin. To waqafin da ya a wurin shine annabi yake ga masa bi sal khatibu anta, kai ɗin nan tir da wannan mai huduba, hudubar ta ka ba sai daidai ba, ka kyauta ba. Wal ayatu, ita kuma wannan aya afradatil lamira, ta kaɗe ta lamiri al'a'ida wanda ke komawa ilar rasuli, zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam, cewa wa man ahaqu an yurduhu, bayan ya ce wallahu wa rasuluhu, sai ya ce ahaqu an yurduhu, aka kaɗe ta lamiri na mutum ɗaya, ba na Allah, na Allah ko na manzo. To lamirin Allah an kaɗe ta shi lina alima, domin mu san ridar rasuli, yadda manzon Allah, huwa ridallah, shine da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa qarana Allah izzatar rasuli bi izzatihi, Allah ya hada gagararsa shi Allah da gagarar manzon Allah. Shi walillahi izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin. Irda'ani, yadda guda biyu, ta Allah da ta annabi, irda'un wahidun, yarda wani guda ɗaya. In kawa ɗaya shi ke nan kawa ɗayan. Wa man arda Allah, wanda ya yarda da Allah, yayi abin da Allah yake so, faqad arda rasula, hakika ya yarda da manzo, ya yarda da annabi. Kana son ka faranta ran annabi Muhammadu, kai abin da Allah yake so. Wa man arda rasula, wanda ya yarda da manzo sallallahu alaihi wasallama, faqad arda Allah, ya yarda da Allah Tabaraka wa ta'ala. In dai aka yi abin da annabi yake so, kai abin da annabi, to Allah ma ya yarda. In dai kai abin da annabi yake so, to kai abin da Allah yake so. Saboda me? Saboda shi annabi baya so abin da yake na laifi, bai taɓa yin laifi ba, kuma baya so abin da yake laifi, baya umarni sai da alkhairi sallallahu alaihi wasallam. In kanu mu'minin, har idan ku masu imani ne, ku yarda da Allah da manzonsa, ba wa annabi ƙarya ku masa rantsuwa ku halaka da kawunan ku ba. Na'am.
ألم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله فأن له نار جهنم خالدا فيها ذلك الخزي العظيم.
Alam ya'lamu, su waɗannan munafukan ba su sani ba ne, annahu, cewa yadda lamari yake, man yuhadidillaha, duk wanda ya saba wa Allah, wa rasulahu, da manzansa, ya saba wa manzansa, fa anna lahu, lallai ne lahu nar jahannama, wutar jahannama ta tabbata gare ita ce sakamakon sa, Khalidan, kuma madawwami, fiha, a cikin wutar jahannama. Wa zalika khizyul azim. Kai, shiga wutar jahannama wannan ƙasƙanci ne wanda yake mai girma, wannan ƙasƙanci ne wanda yake mai girma. Na'am.
يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون.
Yahzarul munafiquna, su munafikai suna tsoro ko da yaushe, an tunazzala alaihim suratun, a saukar da wata sura a kansu game da masu imani. A wajen kada kullum tsoronsu kada Allah ya kawo wani abu ya saukar da shi wa manzan Allah, annabi yawa masu imani bayani akan halin da waɗannan munafikai to suna cikin tsoro ko da yaushe. Ya hasibuna kullu sayatin alaihim, duk wani sauti suka ji sai suka ko Allah ya ba da wannan dama ce a zo a tona asirinsu. To sun ya hazarul munafiquna, munafikai suna tsoron an tunazzala alaihim suratun, a saukar da sura a gare su, tunabbi'uhum, da za ta ba masu imanin tsoro, bima fi qulubihim, abin da ke cikin zukatan su waɗannan munafikai. Annifaq min annifaqi, na munafincin nasu. Wa hum, tare da haka, wa hum ma'a zalika, tare da suna cikin tsoro kada a zo a tona asirinsu, ba su kushe ba, yastahzi'una, suna yin izgili ga Allah da manzonsa da masu imani. Allah shi kul stahzi'u, ka gaya musu ku ci gaba da izgilin. Dama Shehu ya faɗa, nace Maulana Shehu Islam Sheikh Ibrahim a cikin tafsirin nan ya bayyana mana cewa umarni a cikin Alƙur'ani ya zo sau 15, ma'ana nau'i daban-daban har 15. Akwai umarnin da wajibi ne a yi, akwai umarnin da halal ne a yi, akwai umarnin da an so ne ba lallai ba, akwai umarnin da ba a da nufin a yi ba ne, akwai umarnin da wannan umarni ne amma jan kunni ne, ba da tsoro ne, kamar wannan qul stazi'u, ka ce ku ci gaba da yin izgili. Kaga wannan amru tahdidin, umarni ne amma na tsoratarwa, ba a da jan kunni. Kamar yaro kani ce ba za ka je makaranta, to kar ka je makaranta, je ka zauna. Ai ba ana nufin je zauna ba ne, shi ya san je ka zauna wani abu zai biyo baya. Inna Allah, ku ci gaba da yin izgilin, haƙiƙa Allah mukhrijun ma tahzarun, mai bayyanar da abin da kuke tsoro ne. Duk abin da kuke shakka nan, kuke gudun kada ya faru, to kuma sai ya faru. Sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Da alqur'ani saukar da aya a cikin suratul Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, law nasha'u la'araynakum fala araftahum bisimahum wala ta'rafannahum fi ahli alqawl. Da mun ga dama za mu sanar da kai su munafiqan ɗaya bayan ɗaya. Kuma Allah ya gaya wa annabi su ɗaya bayan ɗaya, zama ɗaya sun haura mutum 30 a cikin garin Madina a zamanin annabi Muhammad alaihi salatu wasalam. Amma wani zama da aka yi sai annabi ya kira shi da mutum 30 cewa wani tashi kai munafiki ne, wani shi Allah ya sanar da munafikai, yanzu zan kira ku, duk wanda zan kira tashi munafiki ne, bai tashi ba malaka zai kaga shi. Sai da annabi ya kira shi da mutum 30. To Allah zai fitar da ikhrajuhu min nifaqikum, abin da kuke tsoron sannan ake kuke tsoron bayyanar da shi na nifaqa ku Allah zai yi. Hada kullun, wannan duk abin da ya faru nan kana fi gazwati Tabuka, duk ya faru na yaƙin Tabuka. Lamma raja'u min Tabuka, lokacin da sahabbai suka dawo daga Tabuka tare da manzo alaihi salatu wassalam, sara Jahashun bin Humayr, akwai wani mutum ana kiran shi Jahashun bin Humayr, wa kana min al-munafiqina, shi na ɗaya daga cikin munafikan Madina. Yaqulu, yana cewa wallahi in kana allazi yaquluhu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam haqqan fa nahnu sharrun min Humayr. In dai abin da annabi yake faɗa ɗin nan gaskiya ne, in dai abin da annabi Muhammad yake faɗa da gaskiya, haƙiƙa abin da duk annabi yake faɗa nan gaskiya ne, to shine mafi sharri a cikin ƙabilar Humayr. Sami'ahu Huzaifatu sahibu sirrin Rasulullah, wannan wanda shi yake ɗauke da sirrin annabi.
Wanda duk duniya ba wani ke san ya san suna annabi kamar sa. Huzaifa bin Yaman sai ya ji, fa qala lahu na'am, sai ya ce masa haka ne, naji allazi yaqulu rasul haqqun, abinda annabi yake faɗa kan tabbas gaskiya ne, wa anta sharrun Umayr, kamar yadda ka faɗa kai ɗin nan, kai ne mafi sharri a cikin kabila kuma, to lalle ko kai ne mafi sharri. Fa jaa ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa qasa alaihi, sai Huzaifa zo ga manzon Allah, ya Rasulullah, ka je da muke da Jahash. Fa jaa Jahash, sai Jahash ya zo, annabi ya tambaye ya aka yi kace kaza kace kaza. Wa aqsama billahi, sai rantsi da Allah, annahu ma qala hada, shi bai wannan kalma ba, rantsuwa yayi da Allah wai shi bai faɗa ba. To kaji da haka ne da Allah yake ba duk inda Allah zai ba labarin munafiki sai ya haɗa su da rantsuwa, saboda su masu yawan rantsuwa ne. Lokacin da aka je yaƙi na Bani Mustaliqin, da abin da ya faru tsakanin Jaja da yaron sai na Umar bin Khattab a wajen ɗiban ruwa, da abin da Abdullahi bin Ubay ya faɗa a can cewa ba laifi yayi, saboda shi ya kira mutanen Madina, tun shi mai gidansa ɗan Madina ne. Ce ya lal ansar, ya ku mutanen Madina. Shi ko ne ya ce ya lal muhajirin, saboda shi baƙo ne, mai gidansa kuma ba baƙo ne. Da aka gaya masa ya haka ne, ai haka ya kamata su yi muku. Abin da ake faɗa ne ai da kalma sammin kalbaka ya akuluka, ka ba ka ranka abinci ya ci ya ƙoshi, to sannan zai nuna maka cewa ya ƙoshi, ya canye ka, shine alamar cewa ka ƙosar da shi. Misali ku da waɗannan mutane kenan. Amma ba kuma bari mu koma gida da irin raja'ana ila madinati da yukhrij al-azm har asal, in mun koma Madina masu girman Madina za su yi ta kori karkar zuwa ciki, kuma ku hana su abinci mana, suna da abin da za su ci ne, Abubakar ko Muhammad suna da abin da za su ba su. Akwai wani yaro saurayi sunan sa Arqam, yana zuwa gurin annabi kullum, yana zuwa majalisar manzo Allah alaihi salatu wasallam. Sai ya ga wa annabi cewa ga fa abin da ya faru ya Rasulullah a wajen yaƙi yau. Annabi ya ce a ran annabi ya ɓaci, sahabbai ma su yi fushi, dan me zai faɗi wannan magana gaban annabi? Ba su iya cewa komai ba. Sai ga Abdullahi bin Ubay ya zo. Annabi ce yanzu kai ne mai faɗar kaza, mai faɗar kaza, mai faɗar kaza. Shi wallahi bai faɗa ba. Sai sahabbai suka ɗauki maganar da cizo akan maganar wannan yaro. Sai ya Rasulullah, ka gani yaro da ke abin da cizo ya faɗa ba, ya zo ya maka ƙarya. Sai zama to zai na Arqam baya zuwa kuma majalisa annabi, yana jin kunya an cewa annabi ƙarya. Sai da Allah ya saukar da aya sura musamman, idza ja'aka almunafiquna yaquluna innaka larasulullah wallahu ya'lamu innaka larasulu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Idan munafikai suka zo maka, yaqulu za su ce na shaɗu innaka larasulullah, muna shaida cewa kai manzon Allah, wallahu ya'lamu innaka larasul, ai shi Allah ya ce kai manzon sa ne, wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibuna. Ittakhadhu aymanahum junnatan, wannan da suka yi garkuwa ce kawai sun faɗa, sun riƙe wannan garkuwa ta ittakhadhu aymanahum junnatan fasadu an sabili anna Musa. Haka dai Allah ya ci gaba da magana, ya ci magana, ya ci gaba yake cewa humul ladina yaquluna la tunfiqu ala man ila rasulillah ta yanfadu. Su ne waɗanda suke cewa kada ku ci da mutanen da ke wurin annabi sai sun watsa sun bar ku garin ku. Yaquluna la in raja'na ila madinati la yukhrijul al-ardh min al-asal. Yadda yaron ya faɗa wannan kalmomin Allah ya amfani da su ya bayyana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya sa mu haka. To ga shi wannan shi ma da ya zo yawa manzon Allah rantsuwa ta bai faɗa ba. Shi ne Qur'ani yake ba labari, wala in sa'altahum.
ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب قل بالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون.
Sai an fitar da shi ba ɗin nan ba a ɗaure ta gab haka saboda kalkala shi. La yaqul wala in sa'altahum, Allah da kansa yake rantsuwa fa, wallahi idan ka tambaye su an istihza'ihim bika, Game da izgilin suke gare ka, wal qur'ani, kuma izgilin suke alqur'ani, suna su suka alqur'ani, wa musari'una, kuma alhali su ɗin nan sa'iruna ma kai da Tabuka, suna ka hanya tare da kai zuwa Tabuka akan hanya. Idan za ka su za ku kai wannan, la yaqulunna, Allah ce wallahi za su gaya maka, mu'tazirina, suna masu ƙoƙarin kare kansu, inna ma kunna nahudu wa nal'ab. Iyaka kawai ya Rasulullah, mun kasance muna zubuwa da cikin maganganu, kasa ana tafiya, in ba a saki ba a hira, to sai aka tafiya ta nisa, dan mu yanke hanya ne muke wannan wa nal'ab, muna wasa, nal'ab fil hadis, muna ta zubuwa muna wasa a cikin hira, linaqada bihi dariqa, domin mu yanke hanya da wannan. Walan na qasu bi zalika, ba muna nufin wai mun aibatar da kai ba ne ya Rasulullahi. Kaji ba Allah sai suka zo, in ka tambaye su abin da za su gaya maka kenan. To in sun gaya maka haka nan, kai kuma ga abin da za ka gaya musu. Qul, ka gaya musu, abillahi, yanzu Allah, wa ayati, da auren Allah shine alqur'ani, wa rasulihi, da manzonsa, kuntum tastahzi'una, kuke izgili. Yanzu a rasa hirar da za a yi sai zagin Annabi Muhammad, sai zagin alqur'ani, sai ɓata, sai taɓa tsarkin Allah Tabaraka wa ta'ala. La ta'tazuru, kar ku karɓi wani hanzari.
لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. إن يعف عن طائفة منكم تعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين.
Allah yake cewa la ta'tazuru, kada ku kawo wani hanzari akan kare kanku. Kad kafartum, haqiqun kafirci, ba da imanikum, ba kun imani. Zahara kufrukum, kafircin ku ya fito fili, ba da izharar imani, bayan kun bayyana imani, kun ce kun yarda Allah, kun yarda manzo Allah, har da an fito da ku zuwa wurin yaki, amma za ku tafi banza, za ku dawo a banza, ba wani amfani za ku samu, kuma koma baya. In yufa an ɗaya fata minku, har in an yafe wasu jama'a daga cikin ku, da ilashiha, saboda tsarkin wannan jama'an, wata wata ya saboda su sun tuba, ga Jashi bin Khuwailid, kamar shi Jashi bin Khuwailid ya tuba, sahha sawbatuhu, tuba ta ingantu, wata kan nifaqa, ya ban nifaqi, wa kana mu'minun haqqan, ya zama mu'mini na gaskiya. Haza afallahu anhu, shi Allah ya yafi masa, ya yi sa'a. To in yufa an da'ifatin, idan an yafe wasu jama'a daga cikin ku ka jashin, to azab da'ifatun, wasu jama'a kan za su haɗu da azaba. Allazina lam yuslimu, waɗanda su miƙa wuya ba, waɗanda ba su zo sun tuba ba. Kana fil Madinati, dama ya kasance a birnin Madina, min al munafiqina, munafiqai, fi zamanin Rasul sallallahu alaihi wasallam, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, salatu ya min al munafiqina, dai dai mutum 300 ne, ɗai ɗai a lissafi, mutum ɗaya, biyu, har mutum 300 maza kenan. Wa mi'atun wa sab'una min al munafiqati, sannan da mata su kuma munafikai 170. Wannan duka ba hada wannan fi ahad nur, a zamanin haske. Wa ne haske? Annabi Muhammad, qad ja'akum min Allahi nur wa kitabun mubin. To a zamanin Annabi Muhammad kenan, wai ba bayan Annabi ba, a zamanin sa ana tafi da shi, ana cikin tafiya, amma ana zagin sa. To in Allah ya yafe wasu jama'a daga cikin su, to azab da'ifatun, to wasu jama'a za a azabtar da ita, bi annahum kanu mujrimin, saboda sun kasance su masu aikin laifi ne, sun zama wato mujrimai, ɗan ta'adda. Na'am.
المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم، نسوا الله فنسيهم، إن المنافقين هم الفاسقون.
Almunafiquna, munafikai maza, wal munafiqatu, da munafikai mata, ba'dhum min ba'd, sashen su cakuɗe suke da sashi, ba za ka yi bambance su ba. Mutashabihuna, masu kama da juna ne, fi dini, a cikin addini, ka ba'ad shay'un, wai abu ɗaya ne, kada ka raba su ga mazan da matan gabaki ɗaya.
Ya muruna bil munkari, ni ya aikin su umarni da mummuna abu, kafirci wal ma'asi da sabon Allah. Wa yanhauna 'anil ma'rufi, suna hana aikin alkhairi, su hana imani. Al-imani shine imani wa ta'atu biyayya ga Allah tabaraka wa ta'ala. To munafikai ne, in ba munafiki ba, nace ba munafiki ba, wa zai ce maka zikirin Allah bai da kyau ko shi zai hana zikirin Allah? Ai sai munafiki yana sallah yana kuma amana, in kana zikiri shi kai kamar ya mutu, baya iya sauraron zikiri ko kaɗan. Sai ta hana shi bacci. A yayin da in zikirin a masallaci ne ake yi, wani a masallacin bacci yake yi, saboda shi zikiri ba damuwarsa bace, ba za ta ba abin da ke bata masa rai ba ne. Dama abu biyu suke hana bacci, farin ciki ko bakin ciki. Kaga mutum ya kasa bacci to akwai damuwa, ko ya an shiga damuwa, ko kuma wani murna mai ƙarfi ta samu mutum. To mai cewa a daina zikiri, ai wannan bai umarni da alkhairi ba, ya hana ma kan alheri. Da alheri kamar zikiri ne. Afalal wujuhu zikiri, mafificin muskokin zikiri gaba ɗaya, afalal wujuhu zikiri la ilaha illallah. Mafificin muskokin zikiri, zikiri da fuskoki da yawa. In salati ka kama sunan ka mai zikiri, tasbih ka kama sunan ka mai zikiri, sallah ka kama sunan ka mai zikiri, karatu Qur'ani kake sunan ka mai zikiri, amma mafifici la ilaha illallah. Afalal zikiri la ilaha illallah, mafificin zikiri la ilaha illallah. Sai ka ce a hana addini la ilaha, dan me za a zara faɗin la ilaha illallah? Mai wannan ya hana alkhairi. Wa yaqbiduna aydiyahum, sannan kuma suna kama musu marowata ne. Duk da zaka ga halin zikiri zaka marowaci ne, ba za ka karɓa abu hannunsa cikin sauƙi ba. Yaqbiduna aydiyahum, suna damƙe hannayensu alal infaki, a cikin ciyarwa da taimako fil da'a, a cikin biyayya ga Allah. Nasullah, sun bar biyayya ga Allah tabaraka wa ta'ala, fa da sai shi ma Allah ya fasa lullufinsa. Lulluɓin Allah baya tare da su, kullum a cikin kunci suke, kullum a cikin damuwa. In ka ga su a cikin mulki, kada ka bincike zukatansu, ka ga su a cikin kuɗi, kada ka bincike zukatansu, babu lulluɓin Allah tare da su. Innal munafiqina, lalle munafikai, humul fasiquna, suna ainihin fasikai.
وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم.
Wa'ada Allah, shi ko Allah ya yi alƙawari wa almunafiqina, munafiqai maza, wal munafiqati, ya alƙawari wa munafiqai mata, wal kuffara, da kuma ainihin kafirai. Inna Allah jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a, a cikin Ali Imran ke suratul Nisa'i. To a nan suratul Tauba kuma wa'ada Allahu al munafiqina, Allah yayi alƙawari wa munafikai maza, wal munafiqati, da munafikai mata, wal kuffara, da kuma kafirai. Shi munafiki riga ce yake da ita ta musulunci, amma hakikanin shi kafiri ne. Menene alƙawarin? Na da jahannama. Yi musu alƙawarin wutar jahannama khalidina fiha, madawwama ne a ciki. Hiya hasbuhum, jahannama ta ishe su sakamako, ta ishe su azaba. Dan jahannama ta su ma ba sauran irin kaman ko jahannama ba ne. Innal munafiqina fi darki asfali minan nar wa lan tajid lahum nasira. Wala alahum Allah, sannan kuma Allah ya nisan ta su daga rahamarsa, bi ma'ana Allah ya tsine masu, Allah ya tsine musu gaban rahamarsa, abadahum an rahmatihi, Allah ya nisan ta su daga rahamarsa, wa lahum azabun muqim, kuma azaba madawwamiya ta tabbata gare su. Antum ayyuhal munafiquna, ga su nan dai. Na'am.
كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا.
فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخضتم كالذي خاضوا. أولئك هبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون.
Ku munafikai ɗin nan, in ji Allah, ku ɗin nan waɗannan munafikai, kallazina min qablikum, ɗabi'a ku ɗaya da waɗanda suka wuce kafin ku, kanu ashaddu minkum quwwa. Me kuke da shi ɗin ma ku yanzu? Me kuka dogara da shi? Su waɗancan na gabanin ku nan sun kasance ashaddu minkum quwwa, sun fi ku tsananin ƙarfi, ƙarfin nan na tuwo sun fi ku, wa aksar amwalan, sun fi ku yawan dukiya, wa auladan, sun fi ku yawan ƴaƴa, sun fi ku jama'a. Fastamta'u, su munafikan can na farko sun ji daɗi. Fastamta'u, sun ji daɗi, bi khalaqihim, da irin rabon da suka samu a nan duniya, nasibahum min ad-dunya, da rabon da suka samu a duniya. Su yi amfani da ƙarfin mulkin su, su yi amfani da dukiyarsu, su yi amfani da ilimin su akan su ɓata annabawan da aka haɗa su zamani da su. Kuma fastamta'atu, ku ji daɗi kuma ayyuhal munafiquna, ku munafikan zamanin Annabi Muhammadu, bi khalaqikum, da irin naku rabon ku kuma na mulkin ku ko ilimin ku ko dukiyar da kuke da ita, kama stamta allazina min qablikum, kamar yadda wanda suka wuce kafin ku suka ji daɗi, bi khalaqihim, da abin da wato rabon su. Nan ba ɗabi'a ba ne, khalaq. Wa min an-nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya ma lahu fil akhirati min khalaqin, min khalaq, ba su rabo a lahira. Wa khultum, waɗanda suka wuce kafin ku sun zubu, fil batili, a cikin aikin banna, wa ta'ani, da su kafin Nabi sallallahu alaihi wasallama, game da manzo sallallahu alaihi wasallama. Wa khultum, kun zubu, fil batil, a cikin aikin banna, wa ta'ani fil nabi, da suka ga manzo sallallahu alaihi wasallama, kallazi khadu, kamar da su waɗanda suka wuce gabanin ku su ma suka zubu a cikin zagin annabawan zamanin su da kuma aikin banna. Ula'ika, waɗannan masu irin wannan ɗabi'a, habitat amaluhum, ayyukan su faɗi ta lalace. Duk abin da aikata mai kyau, duk wani alheri da suka yi, duk wani gudunmawar da suka bayar, duk wani taimako da suka yi, to aiki ya lalace fi duniya, a nan duniya ba natija, ba amfani, ba sakamako, wal akhiratu akbar ne, haka ma a lahira aikin nasu ba amfani a duniya, ba amfani a lahira. Wa ulaika humul khasirun. Kai, waɗannan ko su ne tafafu, waɗannan su da suka yi hasara, aikin da ba amfani a duniya ba shi amfanin sa a lahira. Saboda haka duk yadda munafiki zai zo, da yawa za su zo su ba da gudunmuwa, da yawa za su zo su ba da gudunmuwa mai yawa, amma suna ba da ita ne domin su ɓoye abin da suke aka yi, ta kamar ce su ma masu imanin gaskiya ne. Ba haka ba ne, ba imanin gaskiya ba ne. To abin da za a yi ba amfani a duniya, a lahira ba amfani, aka riƙa ka hasara ke. Wa ulaika humul khasirun, waɗannan su ne tabaku.
ألم يأتهم نبأ الذين من قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وأصحاب مدين والمؤتفكات أتتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Alam yatihim naba'ul ladina min qablihim, ashe labarin waɗanda suka wuce kafin su bai zo musu ba, ba samu labarin waɗanda suka wuce ba, al'ummar da suka gabata. Qaumi Nuhin, mutanen Annabi Nuhu, ba su labarin mutanen Nuhu ne? Wa Adin, ba su labarin Adawa, mutanen Annabi Hudu? Wa Samuda, ba su labarin Samudawa, mutanen Annabi Salih? Wa qaumi Ibrahima, ba su labarin mutanen Annabi Ibrahim ne? Wa ashabi Madina, Ko kuma mutanen Madina, mutanen Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam, alaihi salatu wassalam, wal mutafikat, da kuma alƙaryar mutafika, wato ƙaryoyin alƙaryoyin mutanen Lutu, garuruwan mutanen Lutu, ba su labari ne yadda aka haɗa su lokaci ɗaya. Wa atatu rusuluhum, dukkan waɗannan al'ummomin manzanninsu sun zo musu bil bayyinati, da abubuwan mamaki wanda suke nuna cewa su ɗinnan daga Allah suke, ba su suka gaga ba, ba ƙarya suke yi ba, ‘yan saƙo ne daga Allah, bil mu'jizati, da abubuwan da suke ba gagarau. Fakazzabuhum, amma duk da haka mutanen suka ƙaryata su, da suka ƙaryata su ya Allah ya yi fa uhliku, sai aka halakar da su gabaki ɗaya. Da aka share su, me ya biyo baya? Wa ma kana Allahu liyazlimahum, Allah bai zalunce su ba. Bi ayi azaban, shine azabtar da su bi garin bakar su ne, sai suka yi laifi ne Allah halakar da su. Yana da dama ma ba komai, haka kawai Allah ya share mutum, ko ya share gari, ko ya share al'umma. Yana da damar da zai iya haka saboda kayansa ne, yana da damar ya abin da ya ga dama a cikin kayansa. Amma sai ya sa doka, sai ya sa doka, kuma sai ya bayanin dokar, wanda ya taka to sai Allah ya hukunci a kansa a cikin adalcin Allah tabaraka wa ta'ala. Yau da za a ce akwai wani gari ko wasu mutane da ba su taɓa jin Qur'ani ba, Qur'ani bai taɓa zo musu ba, ba san da labarin Annabi Muhammad ya bayyana ba, ba su da wani laifi. Amma duk da Qur'ani ya zo ba a bauta ma Allah ba a wurin, to shi kenan an shiga uku. Walakin kanu anfusahum yazlimun, sai dai su ne suka kasance suna zalunta kawunan su bil takabil zambi, saboda hauhawa ayyukan laifi. Allah ka yafe mana. Mutum ya san abu ba mai kyau bane, amma kakara yana ƙara zuba hawa a ciki. Duk abin da ake yi ɗin nan daga sama har ƙasa, kowa ya san abin da ake yi daidai, ya san abin da ake yi ba daidai ba. To me yasa ba za a bari? Kuma ana ganin taimakon wannan abun, ana ganin wani abin da ake shiga, ana ganin kuncin da ake shiga, ana cikin musibu da ake suke ta bayyana ko da yaushe. Me ya kawo musibin nan? An wa Allah ba daidai bane. Duk wanda ka tambaya zai ce an wa Allah ba daidai ba. To me yasa ba za a gyara ba? Saboda Allah baya zalunci mutane, sai dai mutane su zalunci kawunan su. Na'am.
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم.
To ta mun ji almunafiquna wal munafiqatu ba'dhum min ba'd, sashi su a cikin sashi suke, su da kansu ba daɗin junan su suke ji ba, su munafikai su da kansu ba ta jin daɗin juna. Amma masu imani ba, Allah ce wal mu'minuna, kaga mu'minai maza, wal mu'minatu, da mu'minai mata, ba'dhum sashen su awliya ba'd, masoyan sashi ne, majibitan sashi, masu taimaka sashen su ne, juna ne, masu son junan su ne. Ya'muruna bil ma'rufi, suna umarni da yin alkhairi, wa yanhauna 'anil munkari, suna hani akan mummuna, akas munafiqina, sabanin munafikai. Sannan bayan haka wa yuqimuna salata, suna tsaye da sallah, za ka ga su masu yawan sallah ne, masu kyautata sallah ne. Wa yutuna zakata, duk tsayuwarka a wajen sallah, da iya karatunka, da iya ruku'inka, da sujudarka, in sallah ba ta hana ka ba Allah ba, ba ta wani amfani a wurinka. Man lam tanhahu salatuhu anil fahsha'i wal munkari lam tazidhu min Allah ila buda. Wanda sallarsa ba ta haɗa shi alfasa da mummuna aiki ba, to sallarsa ba ta ƙara masa komai ba face nisantar Allah. Saboda mi? Saboda nassan alqur'ani, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari. Sallah tana hana alfasha, tana hana munkari. To shi ta ba ta hana ba.
Ya ce shi mai sallah da shi ne mai gaskiya, ko Allah da ya ce sallah ta hana, tana hana, Allah ne mai gaskiya. Suna tsaye da sallah, wa yu'tuna zakata, suna ba da zakka, wa yuti'una Allah, suna yi wa Allah biyayya, suna bin Allah Tabaraka wa ta'ala sau da kafa, sai dai a kuskure. Wa rasulahu, suna wa manzan Allah biyayya sau da kafa, sai dai akan kuskure. Ula'ika, waɗannan mutanen, sayarhamuhumullah, da sannu Allah ya nemi musu rahama. La ilaha illallah, inna Allah azizun, Allah gagararre ne, la ya'jizuhu shay'un, ba wani abu wanda ke hana Allah an injazi wa'adihi, akan zartar da alƙawarinsa, wa wa'idihi, da narkonsa. In yawa mummune alƙawari, cikawa yake. In yawa kafirai narkon azaba, cikawa yake. Wani ya ce ba za a yi ba, ba wanda ya isa. Allah ya fi ƙarfin za a tare shi. Subhanallah. Wannan aya tana nuna martaba da matsayi irin Sheikh Tijani da almajiransa, cewa kuma lallai gaskiya ne Sheikh Tijani ya ga annabi, ya ga Sheikh Tijani ashabuka ashabi, fuqara aka fuqara'i, talamiza talamizi. Lallai gaskiya ne Sheikh Tijani ya ga wannan ga Annabi Muhammad. Wannan mu'minan farko kenan. In ka cire sahabbai tun daga can abin da ya kawo zamanin Shehu Tijani, duk wani malamin Allah, duk wani malamin da aka karanta, aka rubuta sunansa a cikin littafi, aka ce rahmatullah alaihi ko rahimahullah, rahimahullah ake cewa. Amma Shehu Tijani ba radiyallahu anhu. Ko nan je nan al-mujaddid al-wali salih sahib al-kusufat Shehu Usman bin Fodiyo ta gama da hular rahmati, ta gama da hular rahmati ake cewa, ta gama da hular bi rahmatihi ake masa kira da shi ne takin sa. Duk wali amma sahaba Abubakar fa, Umar fa, Usman fa, Aliyu fa, Shehu Tijani ake cewa, Shehu Ibrahim fa, duk sahabbai Shehu radiyallahu kake ga ana faɗa. Allahu akbar. Ulaika sayarhamuhum Allah, waɗannan da sun Allah yake musu rahama. Inna Allah azizun hakim. Na'am.
وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظيم.
Inna Allah, haƙiƙa Allah azizun gagararre ne, ba abin da yake hana zartar da hukuncinsa ko alkawarinsa ko narkonsa na azaba. Hakimin kuma mai hikima ne. Menene hikima? Shine aza abu wurin da ya dace, ajiye abu wurin da ya dace. La ya zau shay'an, Allah ba zai taɓa ajiye abu ba illa fi mahallihi, sai a wurin abun inda wani abun ya dace. Da haka wancan kirarin ma ya dace ne aka ba waɗannan bayan Allah muminai, wannan ma da aka ba sahaba da wani shi ne suka da almajiransa, shi ma Allah ne ya ajiye abun ake faɗa, ba mutane da suka kaga ba. Da duk wani abu da ya kamance makamancin wannan, duk abu da ka gani Allah ne ya ajiye shi a wurinsa, kai ba ka ɗauke ba ka ce ba haka ba, kana ji kana gani. La hawla wala quwwata illa billah. Na zo na karatu kwanaki can a nan Abuja nan ne aka yi shi. Shi mai wa'azin ba ɗariƙa yake ba, ba ma malamin ɗariƙa ba, ba ɗariƙa ma yake so ba. Amma almajiransa sun ba shi a samun cewa suna so yi musu magana a cikin abin da shafi suna, miye suna, kuma miye ake kira suna, ta yaya suna take ake bin suna. Da ya koma ya je ya ce ya yi bincike, ya yi bincike, ya yi bincike, bai samu abin da zai zo ya bayani da shi sai da tafi guda biyu. Sunan littafin Raf'ul Malami an A'immatul A'lam Wannan kuma raf'ul malami amman qabala wa rafa kitab sayyid al-anam. Wancan na Ibn Taymiyyah ne raf'ul malami, wancan wannan raf'ul malami na Shehu Ibrahim Inyass ne. Ya zo yana bayani akan wannan, duk sanda zai kira shi wace radiyallahu anhu. Shehu Ibrahim wannan Allah ne ya aje abu a bakunan mutane, dole ne a faɗa. Kowa ka so ka da mu za ka iya ba. Yace ko wancan da Ibn Taymiyyah din ba baya magana akan sunna sat, yana magana ne akan masabobi, shugaban malaman masabobi sai Imam Malik, su Shafi, Abu Hanifa, su Ahmad bin Hanbali. Shi ko wannan yana magana akan sunna ce ta Annabi Muhammad direct. La ilaha illallah. Sai wannan kuma da haka wa'ada Allahu al-mu'minina, Allah ya yi alƙawari wa masu imani maza wal mu'minati da masu imani mata, jannatin, ya yi musu alƙawarin gidajen aljanna tajri min tahtiha al-anharu, da ƙoramu take gudana ƙarƙashinta, khalidina fiha, kuma su madawwama ne a cikin wannan aljanna. Allah ka shigar da mu, ka dawwamar da mu. Wa masakin tayyibatan, da wasu wuraren hutawa, wuraren zama masu daɗi, masu kyakkyawan yanayi, masu ƙayatarwa, masu ban sha'awa, fi jannati adn, a cikin aljanna dawama. Wa ridwanu min Allah, amma samun yadda Allah akbar shine mafi girma, a azumin min hazalika kulli. Ya fi samun aljanna da wannan koramun da wannan wurin zaman da duk abubuwan da aka ambata cikin aljanna da Allah ya mata kirari ɗin nan, samun yarda Allah shi ne mafi girma. Kusa hankalinku, subhanallah, a saurara da kyau. Wal duwan min Allah akbar. Zalika samun aljanna da irin wannan sifa da samun yarda Allah huwa al-fawzul azim, shine rabo da ke girma. Ridwanullahi, yadda Allah, akbaru min aljannati, ya fi aljanna. Zakar Rasulullahi, manzon Allah wata rana ya yi magana akan yan aljanna. Zakar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ahlul jannati, ya magana akan yan aljanna, an ahlul jannati, yan aljanna idza dakhalul jannata, idan suka shiga aljanna, yu'ihumullahu tabaraka wa ta'ala, wanda Allah da alherin sai ya wuce haka yana ba su a cikin aljannar ma la ainun ra'at, abin da ido bata gani ba, wala uzunun sami'at, abin da kunne bata ji ba, wala hatara ala qalbi basharin qattu, bai ma ɗarsu ba idon a zuciyar ɗan adam tun da ake. Mimma tashtahihi al-anfusu, irin abin da yake sha'awa yake so, wata ladul a'yun, abin da ido take jin daɗin ta kalla ta ji daɗi, shine ba Allah yake a aljanna. Abin da hankali bai taɓa nuna maka ba, ba za ka taɓa gani ko ka ji labarinsa ba. Wani abu ana faɗa ne abin da hankalin mutane ya sani a nan duniya cewa akwai kaza akwai kaza, saboda wani abin da ka sani da shi ya maka misali, amma abin da ke aljanna ya fi ƙarfin wannan. Bayan annabi ya yi wannan maganar ya ce to ga mahallin shahidi, ga hujja, iqra'u in shi'tum, ku karanta idan kun so. Fala ta'lamu nafsun ma qurrata ayunin, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati ayun. Ba wata rayuwa da ta san abin da aka ajiye mata ko aka tanada mata aka ɓoye masu shi min qurrati ayunin, na jin daɗin zuciya ko na sanyin ido, jaza'an bima kanu ya'malun, sakamakon abin da suka aikata a duniya. Fa idza kanu fil jannati, idan yan aljanna sun kasance a cikin aljanna, Allah ka shigar da mu aljanna, Allah ka shigar da mu aljanna, Allah ka shigar da mu aljanna. Wata na'amu, suka ji daɗi bil akli wa shurbi, cin abinda suka ci da abinda suka sha, kulluhum, kowanne ɗan aljanna, Ibnu salatu wa salatina sana, ka sha duniya da in za ka tashi kurkura ta game ka, ƙasusuwanka sun kullum Magunguna, to za a mai da kai ɗan shekara 33, ba ka ma kai kahal ba, ba ka kai matsayin da ciyawa ba, matashi mai ƙarfi, mai ji da ƙarfi za a mai da kai. Laysa fihim sha'run, kuma babu gashi akan ɗan aljanna, gashi irin na gemu, na mara, na hamata, babu. Laysa fihim sha'r illa sha'rul jabin wal ashfar, sai dai wannan gidan goshin nan, sai ko gashin baki, kayan ado kawai. Baƙau za su wanzu muddatan tsawon zamani, ya tana'amuna, suna jin daɗi, suna cikin ni'ima tana bayyana a jikinsu, hatta ya ce tajalla lahum, har lokacin da Allah zai zo kuma ya ƙara masu madadi, ya yi tajalli a cikinsu. Allah da kansa ya fi ƙarfin mala'ika, kuma zai tajalli a cikinsu. Wa qala azidukum, kuna so in ƙara muku? Bayan wannan ba abin da hankali bai taɓa kama ba, ba a taɓa gani ba, a taɓa ji ba. Allah zai ce kuna so in ƙara maku? Qalu, sai mu ce Allah ka kaddara haka. Hal ya ta'atta an yujada ko an yujida mazidun li hada, zai yi a samu fiye da wannan abu ya Allah? Me ya fi wannan? Qala Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ce akwai abin da ya fi wannan. Menene shi? Shine ahlu lakum ahlu ridwani alaikum, in saukar da yadda ta a gare ku, fala asu alaikum ba'dahu abadan, ba zan fushi da ku ba bayan wannan suka yadda da na saukar muku da ita, ba zan yi fushi da ku ba kuma har abada. Tunanin wani abu ya zo ya faru a wannan fa yuhibbu ridwanahu, sai Allah saukar da yardarsa alaihim ga ɗan aljanna, Allah shi da cikin su, fa kana akbar min aljannati, sai da mutu saukar da wannan yardar ya fi abin da ya fi aljanna girma. Hada wannan shine ma'anar wa ridwanu min Allah akbar, samu yarda Allah shine mafi girma. Qala al-arifuna, subhanallah. To an ce lokaci yayi, za mu yi, ana nuna min lokaci ya kai, da haka za mu tsaya a nan, ba mu gama fasar wannan aya ba a cikin wannan tafsiri na fi riyadu tafsiri na Maulana Sheikh Ibrahim Inyass al-Kaulakhi radiyallahu ta'ala anhu. Saboda ka za mu kwana anan sai gobe insha Allah, sai mu dora bi iznillah. Na'am. Allah ta kai iyayen mu maza da mata, malaman mu na Qur'ani da ilimi, shekunan mu, sarakunan mu, ƴaƴayen mu, ƴan uwan mu da addinin su riga Allah ya bi masu jikin da kai mu bayan su, Allah ka sa ya amfani mu amfani su. Allah ka sa rayuwar mu mafi kyau da zamu yi a ƙarshe, ka sa aikin mu mafi kyau da zamu cika a kansa. Allah ka sa mu fi ranar farin ciki, ranar saduwa da kai, sutura da kai mana Allah ka dawo mana ita, Allah kar ka yaga ta, kar ka yi da suka dota ta koda saboda alfarmar Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah muna roƙon ka so mu, ka yadda da mu yadda ta har abada da shi ba zai biyo bayan ta ba. Allah ka so mu, ka yadda da mu yadda mummunan mu ba zai cutar da mu ba. Allah kar ka kime da kyakkyawan zai amfani mu ba. Allah ka karɓi rayuwar mu a cikin yanayi mafi kyau mafi yarda a wurinka saboda alfarma Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam. Allah ka haɗa mu da Annabi Muhammad a cikin rayuwar mu ta duniya da lahira. Allah dan zatinka, dan kudurarka, wannan masifa da wannan bala'i da ka kawo al'umma a cikin duniya gaba ɗaya, wannan corona ɗin nan, Allah ka yaye ma al'umma Annabi Muhammad. Musulmin da ya hasarar rayuwarsa a cikin wannan annoba ka rubuta masa shahada, wanda ke cikin cuta Allah ka ba shi lafiya, inda abin bai kai ba Allah ka kai shi, kar ka bari abu ya kai gurin saboda alfarma Annabi Muhammad. Allah ka kiyaye mu, ka kiyaye dukkan jama'a musulunci gaba ki ɗaya. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, Alhaji Sunusi Dan Tata da aka gina wannan masallaci da sunansa ya zama waƙaf a gare shi, da ɗansa da ya gina masallacin Maulana Khalifa Ishaq Rabi'u, Allah muna roƙonka Allah ka saka musu da alkhairi, ka yalwata kaburransu, ka haskaka kaburransu, Allah ka sanya rahama a cikin ruhinsu. Da mu da zuriyar da suka bari duka Allah ka albarkace mu, ka kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Allah ka bi da mu a hannun damar zamani ba hagun zamani ba. Duk da zamanin juya Allah ka kyautata mana, ka kiyaye mana imanin mu, duk abin da ka ba mu samu albarka a cikin sa saboda alfarmar Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Maulana Khalifa Sheikh Ahmad Tijani Yas Da sauran halifofi shehu a ko'ina suke, shehunan mu gabaki ɗaya waɗanda suke duniya muna tare da su, Allah ya sa mu gama da su lafiya, Allah ka ƙara musu lafiya, ka ja kwanakin su, ka amfana da mu da su saboda albarkar Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.